Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da kotun jiha ta yanke wa ɗan China na hukuncin kisa ta hanyar rataya, masana shari'a sun ce ba girin-girin ba mai, domin an jima ana irin wannan hukunci ƙarshe sai dai a ji asalansa. Wata mata ta nemi ɗaukin mahukunta kan yadda wani matashi da suke haya a gidansu ya ɗauki adda ya sari ƙasan muƙamuƙinta ya kuma sari ‘yarta a hannu. Ko ina dalili? Za ku ji yadda Hausawa mazauna ƙasashen ƙetare ke gudanar da azumin Ramadan a bana. Muna tafa da nasiha a minti ɗaya daga bakin Malama Zainab Jafar Mahmud Adam. Waɗannan da ma wasu ƙarin rahotannin na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraron, Assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kwanci tashi yau Ramadan an kai na 16. Ubangiji ya sa muna ibada karɓaɓɓiya kuma ya sanya mu cikin waɗanda za a ‘yanta, amin. Kuma shirin namu na yau zai faro ne da nasiha a minti ɗaya daga bakin Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, wanda rukunin kamfanin Sufaye Investment da kantinan Sufi Mart suka ɗauki nauyin kawo muku.
Mu sani cewa ƙoƙarin tabbatar da hukunce-hukuncen da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da su ta hanyar yin aiki da abin da ya ce a yi da barin abin da ya ce a bari yana cikin manyan alamu da suke nuna cewa muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga zaran an ce miki manzon Allah ya ce a yi kaza, to ki ji kina son wannan abun, kina ƙaunar shi, kina Allah Allah ki aikata. Sa'ilin da kuma daga zaran an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kaza, to ki ji cewa ke ma kin kyamaci wannan abun kuma kina gudun ki aikata shi. Wannan yana daga cikin manyan alamomi da suke nuna cewa da gaske muke soyayyar manzon Allah. Amma da zaran mun wayi gari mun ji zamu zaɓi abin da muke so ne, mu bar abin da bai yi mana ba, to wannan soyayya ta mu akwai tuhuma a kai. Don haka yan uwa, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa.
Rukunin kamfanin Sufaye Investment ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan nasiha. Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma datar da mu, amin. A yau babbar kotun jiha mai lamba 16 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya akan mutumin nan ɗan ƙasar China wato Frank Geng, wanda gwamnatin Kano ta gurfanar a gaban kotu bisa tuhumar kisan kai. Mai shari'a Sunusi Ma'aji ya yi umarni a rataye Geng har sai rai ya yi halinsa. An dai sami Geng da laifi sakamakon shaidu da masu ƙara suka gabatar wanda suka tabbatarwa da kotun cewar wanda ake tuhuma ya aikata laifin kisan kan akan wata matashiya mai suna Ummita, wanda shaidu suka bayyana wa kotun cewar Frank Geng ya hallaka ta a ranar 16 ga watan Satumba shekarar 2022 da misalin ƙarfe 9 na dare a gidansu da ke unguwar Jambulo. Kotun dai ta gamsu da shaidun masu gabatar da ƙara guda shida, yayin da ta yi watsi da shaidar kariya bisa rashin hujjoji. Gabanin zartar da hukuncin, lauyan ɗan China wato barista Muhammad Ɗan Azumi ya roƙi kotun da ta yi wa ɗan China afuwa a ƙarƙashin sashi na 113 na ACJL, sai dai kuma kotun ta bayyana cewar wannan hurumin gwamnatin Kano ne. Jawaban kariya da Geng Frank ya yi a kotun sun yi nuni da cewar akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin shi da marigayiya Ummita. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da kwamishinan shari'a na jihar Kano Haruna Isa Dederi bisa wannan hukunci.
Shi mai girma alkalin wannan babbar kotu ya yi hukunci inda ya samu Frank da aikata laifin kisan kai, wanda kuma sakamakonsa kisa, kuma ya yi hukuncin a haka, kuma za a kashe shi ne ta hanyar rataye shi har sai ya daina motsi, har sai ya rasa rai. Abin da alkali ya faɗa kenan, abin da kotu ta ce kenan a wannan kotun a yau. Kuma kamar yadda kuka sani, ita shari'a dai tana da farko, tana da ƙarshe. An bi sawun shari'ar nan kamar yadda ya kamata, kuma adalci da gaskiya sun tabbata a yau.
Mahaifiyar Ummita Hajiya Fatima Zubairu ta bayyana gamsuwarta da kuma farin cikinta kan wannan hukunci, har ma ta tsakura mana kaɗan daga cikin halayen na Ummita.
Wallahi na ji daɗi sosai, na kuma yi godiya da Allah, kuma na abin ga ji daɗin ma'aikatan nan da suka tsaya suka jajirce, Allah ya saka musu da alkhairi. Ni ta yarinya ƙwarai ce, Mita tana kishi na, Mita kuma tana son 'yan uwanta, ba 'yan uwanta ba kowa nata ne, ga ta da fara'a, ga ta da dariya. Mita na yi rashi sai.
Ita ma 'yar uwar Ummita ta faɗi yadda suka ji da wannan hukunci na yau, har ma da irin zaman da suka yi na irin kyautatawar da Ummitan take musu.
Wallahi ina son ta, tana so na, tana mun abun da nake.
Kina kewa tafiyar ta?
Ba abun da ba ta yi. Tana da tausayi, tana mun komai da ina so, tana faranta mun, ga ta da kirki, kowa yana son ta. Na ji daɗi.
To ko yaya al'ummar jihar Kano suka kalli wannan hukunci? To abin jira dai a gani shine lokacin da za a aiwatar da wannan hukunci. Domin kuwa sautari kotu takan zartar da hukuncin kisa irin wannan, amma sai a ji shiru. Misali, ko a baya-bayan nan an yankewa wata matashiya mai suna Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya, sakamakon kama ta da laifin kashe mijinta Bilyaminu Bello, wanda a yanzu haka shekaru 4 kenan babu labarin aiwatar da hukuncin. Kazalika ko a nan Kano ma an yankewa wani malamin makaranta mai suna Abdulmalik da aka same shi da laifin garkuwa tare da kashe ɗalibarsa 'yar shekaru 5 mai suna Hanifa hukuncin kisa ta hanyar rataya, shi ma kuma yau mun tafi shekaru 2 da hukuncin. Sai dai ba wuya ba kafar baya, domin kuwa akwai ire-iren waɗannan hukunce-hukunce da kotun take yankewa daban-daban, amma sai ka ji shiru. Da masana shari'a ke ganin cewar ɗaukaka ƙara ga waɗanda ake yankewa irin wannan hukunci shi yake hana zartar musu da hukuncin, da kuma ƙin amincewar mahukunta wajen ƙin rattaba hannu akan hukuncin. Kamar yadda barista Sammani Shehu Adamu, wani lauya mai zaman kansa, ya shaida a filin Inda Ranka.
Abubuwa ne guda biyu: idan aka mutum hukuncin kisa, to automatically in yi appeal, to dole komai ya tsaya. Inda yi appeal, ba kotun da ta ce a je a kashe shi har sai ya gama appeal ɗinsa, kuma appeal ɗin zai fara daga court of appeal zuwa Supreme Court. Sannan kuma na biyu, in ma ya gama appeal ɗin gabaki ɗaya, sa hannun kashe shi sai gwamna ne zai ne shi ya sa hannu. Da yawanci za ga kotu ta yi nata, sai da kuma gwamna, domin shi yake da iko a dokar Najeriya ya sa hannu akan yadda za a yi da shi.
To ma ji magani. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Barkanmu da dawowa. A nan ma dai lauyan mutumin nan da ake zargi da dukan wani likita yayin da yake gudanar da aiki su ne suka buƙaci kotun ta yi watsi da ƙarar da ake yi wa wanda suke karewa. A zaman kotun na yau da ke zamanta a Audu Bako Sakatariya, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba, lauyan wanda ake ƙara, Barista Rabi'u Sha'aibu, sun roƙi kotun ta yi watsi da ƙarar kasancewar waɗanda suke ƙara sun gaza gabatar da shaidunsu. Amma kotun bata faɗi matsayinta ba, kuma ta sanya ranar 2 ga watan Afrilun wannan shekara domin ci gaba da shari'ar. Ana dai zargin Sa'ad Muhammad da dukan wani likita yayin da yake gudanar da aikinsa. Hakan ne yasa aka yi ƙararsa a kotun shari'ar Musulunci. Daga bisani waɗanda ake ƙara suka garzaya babbar kotun jiha don neman a yi watsi da shari'ar. Bayan fitowa daga kotun, wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da ɓangaren likitoci, wato Dr. Tijjani Magashi, a kuma abin da yake cewa.
Abin da ya faru a yau, mun zo ne kaman follow up na case ɗin da yake faruwa a shari'a court. A level na shari'a court an yi tattauna kuma an ba shi damar cewa idan ya ce bai yi ba, to ya rantse da Alkur'ani bai ba. So akan wannan suka zo wannan high court cewa da shi ya rantse da Qur'ani ba daidai bane ba a shari'ance. So lauyan shi ya yi filing case na cewa kar ai wannan rantsuwa. To mun zo mu ji mai alkali zai ce yau, kuma an tattauna, yaren lauyoyi ne da yaren masu shari'a, amma an ce a dawo kotu ranar 2 ga watan Mai.
Haka shi ma lauyan wanda ake ƙara, Barista Rabi'u Sha'aibu, ya yi ƙarin bayani.
Abin da ya sa muka taho kotu shine saboda mu a ganinmu kotun ƙasa ba ta yi abin da ya daidai da shari'a ba, shi ya sa muka taho wannan kotun don higher court ta duba ta gani abin da kotun ƙasa ta yi daidai ne ko ba daidai ba ne.
Me kotu ta ce yau?
Cewa ta yi ya rantse a yayin da kuma babu shaida. Mu kuma abin da muke cewa shine ba a cewa mutum ya rantse sai in tuhuma ta yi ƙarfi. Don haka tun da tuhuma ba ta yi ƙarfi ba, babu shaida, ba za a ce rantse ba, sai dai a sallame shi.
To wannan kenan. Ita ma wata mata mai suna Sadiya Sa'id, mazauna unguwar Zage a nan Kano, Da ita da ɗiyarta ne suka shigo filin Inda Ranka da shaidar sara a muƙamuƙinta da hannu, wanda ta ce ɗan mai gidan da suke haya ne ya sassare su ita da 'yarta budurwa. Da ta ce duk lokacin da wata musayar yawu ta shiga tsakaninsu da 'ya'yan mai gidan da suke haya, to kuwa za su yi kwanan zulumi a ranar. Domin kuwa sun dinga surfa musu zagi ta uwa ta uba kenan, tare da goranta musu su bar musu gidansu, da a wannan lokaci har suka musu lahani. A don haka wannan mata take neman ɗaukin mahukunta, musamman ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da lauyoyi da su taimaka su shiga lamarinsu.
To wannan karan shine da ɗan haka musayan yawu ya faru tsakanin yarinya ta da matar gidan. Ɗan mijinta ya fito ya ƙare mana zagi tas. Ya fito yana ta zagin mu, yana ci mana mutunci, yana cewa yarinya ta in ta haifi ta fito, sai ya tsinka mata laka, sai ya sha jininta, sai ya sassara ta. Sai ya zagayo ya ɗauko adda kawai ya fito. Kafin na ankara sai ji na ya sara min a ƙasan haɓata. Bayan ya yi min kuma ya hankaɗa ni ya wuce cikin ɗaki, ita ma ya je ya same ta tana zaune, ya dinga kai mata sara ta ko'ina. Sai ƙanin mahaifinsa da yake cikin gidan da maƙwabcinmu su suka zagayo, suka zo suka shiga har cikin ɗaki na, suka karɓi adda daga hannunsa suka fito da shi. To ni da yanzu fata na shine ina kira ga kwamishinan 'yan sanda da gwamnan Kano da mahukunta, saboda ni ban san komai ba dangane da shari'a. A kawo min ɗauki akan cin zarafin da aka yi min.
To da fatan wannan saƙo ya isa. Yau ma dai kamar kullum jirgin tallafin BUA ya sauka a wasu unguwanni da ke nan Kano tare da rabawa al'umma kayan abinci gida-gida. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban rahoton inda aka je.
A wannan karan kuma al'ummar unguwannin Sauna da Dakata da Ƙaura Goje da Tudun Wada da Tudun Murtala da Zango da kuma Rangaza sun samu tallafin kayan abincin, kuma an shiga gida-gida kamar yadda aka saba. Har masu da suka samu tallafin suka bayyana godiyarsu ga mamallakin kamfanin BUA, wato Alhaji Abdulsamad Sheikh Isyaku Rabiu.
Ba abin da za mu ce ma BUA sai dai mu ce an gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Alhamdulillah, mun ji daɗi.
Ga tallafi an ba mu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. An kawo mana har gida, gashi mun ji daɗi sosai.
Ita ma ta ƙungiyar marayu da mabukata, wato Charity Foundation, ƙarƙashin jagorancin Fatima Maitama, ta yi bayanin godiya da saka albarka bayan samun kayan abincin da za su raba wa marayu da mabukata daga wannan gidauniya ta BUA mai albarka.
Last year ta bamu, wannan shekarar ma kuma alhamdulillah ta bamu. Gidauniyar BUA Foundation ita ta ba mu. An bamu kayan abinci kuma an ba mu atamfofi da shadda wanda za a ba marayu. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ji kan halifa, Allah ya sa a gama lafiya. Ubangiji Allah ya kula da bayansa da gabansa.
To a gaida Baka Noma, kuma Allah ya sanya wa wannan bawan Allah a mizani, amin. Yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare domin jin yadda 'yan Najeriya mazauna can ke gudanar da ibadar azumi, musamman a bana. Inda yau za mu ji ta bakin wani ɗan asalin jihar Kano mazaunin Washington DC, wato Dr. Safiyanu Mai Biyar, wanda ya bayyana mana yadda suke sahur da shan ruwa har ma da wasu sauran ibadu.
Azumi bana a nan birnin Washington DC sai dai mu ce alhamdulillah, domin mun samu azumi a cikin yanayi mai matuƙar daɗi, domin kuwa muna ƙarshen lokaci na sanyi, wato lokaci na winter. So lokaci ne wanda babu rana sosai kuma babu sanyi sosai, yanayi ne mai matuƙar daɗi. Muna yin sahur ƙarfe kusan 5, sannan kuma mukan sha ruwa ƙarfe 7:20 zuwa da minti 25, ya danganta da wane ɓangare mutum yake a nan Amurka.
Dr. Safiyanu Mai Biyar kenan, ɗan asalin jihar Kano mazaunin Washington DC. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, makarantar Walfa British English College da ke Zoo Road Kano na sanar da dukkanin ɗalibai masu sha'awar koyon rubutu da karatu, tare da koyon magana da Turanci tun daga matakin farko, musamman mutanen da ba su taɓa karatun boko ba. Yanzu haka ana ɗaukar ɗalibai. Akwai ajin karatun ƙaramar difloma ta Turanci a tsawon watanni 6 domin koyon English Grammar, Dictionary Studies tare da Public Speaking. Akwai aji na musamman a ranar Juma'a wanda ake koyar da Turanci sau ɗaya a mako har tsawon shekara guda. Dukkanin waɗannan karatuttuka ana gudanar da su ne a ranakun Asabar da Lahadi kaɗai, kuma kyauta ne. Idan an tashi zuwa cike fam za a taho da ƙananan hotuna guda biyu tare da ₦5,000 kacal kuɗin mobilization. Kada a manta, Maza da mata, matan aure da zaurawa duk suna iya shiga. Domin yin rajista sai a zo kai tsaye ofishin makarantar da ke namba B5 Alhamsat Towers, daura da ƙaramin gate na shiga Shoprite da ke Zoo Road, Kano. Ko a kira lambar waya 08066666915. Sanarwa daga Badar Isiyaku Babura, shugaban makaranta. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani matashi mai suna Nasiru Ibrahim da mahukunta asibitin Aminu Kano suke buƙatar naira 250,000 za su yi masa aiki akan wata larura da ta same shi. Sai kuma takardar wani bawan Allah mai suna Adamu Muhammad da mahukunta asibitin Al'amin suke buƙatar naira 350,000 shi ma domin a yi masa aiki. Sai takardar wani dattijo mai suna Usman Adamu da mahukunta Aminu Kano suka rubuto masa magunguna har na naira 27,750. Da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango, sai abokanan aiki Yusuf Ali Abdallah, Bashir Sharfaɗi, Zainab Aminu Bakora, har ma da Abdulrahman Hamisu na Madina da Abdulrahman Ado Baba. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.